Wane irin sunaye muke sa ma 'ya'yan da muke haifa? Malamai sun tabbatar da cewa sa suna yana da tasiri a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Wajibi ne mu dubi sunaye da suka dace da shari'ar musulunci mu dinga sa wa 'ya'yanmu. A yau saboda zamani, ko saboda rashin kusantar malamai, ko saboda jahilci, ko saboda ganganci, ko saboda son zuciya, ko saboda son birgewa, ko saboda ba wanda ya isa ya tankwara ni sai abin da na ga dama, duk sunan da ya zo wa mutum sai ya zo ya sa ma ɗansa ko ya sa ma ‘yarsa, ba abin da ya dame shi. Wanda waɗannan sunaye suna da tasiri. Ga sunan annabawa, ga sunan sahabbai, ga sunaye da suka zo cikin Alƙur'ani, ga sunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka wannan zai ce sunaye ne na ƙauye, sunaye ne irin na da, shi zai sa suna na zamani wanda ma anzalallahu biha min sultan. Da haka Allah ya sauwake wannan. Wani an masa ai kafin a masa aihuwa ya ce in an mar aihuwa sunansa na ɗansa na farko Awwalu. Da aka tashi aihuwa sai aka haifa masa ya mace, sai ya ce ba zai canza ba, sai ya sanya wa ‘yarsa sunanta Awwalu. A wannan za a iya fassara shi a ɓangarori da dama, wanda da ya kusanci malamai da ba zai yi haka ba. Don haka kowa ya je ya tambayi malamai suna mai asali, suna mai kyau ya sa ma ɗansa. Ba kuma ma kushe suna ne na alkunya ko suna na cikin gida ba, ina magana akan wayannan ba, amma dai mutum ya tambayi suna da ya dace da addinin musulunci ya sa. Sunan maza na maza ne, sunan mata na mata ne, kuma kada a sa sunan da ya saba ma shari'a. Allah Ubangiji ya datar da mu.